Ɗan wasan ƙungiyar Barcelona Lamine Yamal ya kafa tarihi a gasar Euro na kasancewa ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya taɓa wakiltar tawagar ƙasa, kuma shi ne ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya bayar da taimakon ƙwallo aka zura a raga, bayan da ya ba Dani Carvajal ƙwallo a wasan da ƙasar Spain ta doke ƙasar Croatia da ci 3-0. Ya yi wannan bajintar ne yana da shekaru 16 da kwana 338. Shi ma abokin wasansa Alvaro Morata shi ne ɗan wasa na uku wajen yawan zura ƙwallo a tarihin gasar ta Euro, bayan ya zura ƙwallo a ragar ta tawagar ƙasar Croatia, kuma hakan ya sa jimilla yake da ƙwallo bakwai. Wanda ke jagorantar jerin waɗanda suka fi zura ƙwallo a gasar shine Cristiano Ronaldo da ƙwallaye 14, sai kuma Michel Platini mai ƙwallaye 9. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, bayan samun nasarar lashe kofin gasar Premier League karo na huɗu a jere, da alama 'yan wasan Manchester City na buƙatar a inganta su a bazaran nan. Amma akwai wasu jigajigai masu mahimmanci da ake tunanin za su bar ƙungiyar a wannan bazarar, ciki har da koci Pep Guardiola, kuma wataƙila kakar wasa mai zuwa ta kasance kakarsa ta ƙarshe a ƙungiyar. Shi ma ɗan wasan tsakiya Kevin De Bruyne na ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa a tarihin ƙungiyar Manchester City, kuma yana fuskantar tayin maƙudan kuɗaɗe da ake yi masa daga wata ƙungiya da ke Saudi Pro League. Kevin De Bruyne, wanda ya cika shekaru 33 a makonni 2 da suka gabata, ya yi jinyar watanni 5 a kakar wasan da ta gabata saboda raunukan da ya ji a ƙafarsa, kuma yana iya yanke shawarar lokacin barin ƙungiyar ta Manchester City bayan shekaru 9 da ya yi a Etihad, kuma shi ɗin gwarzon ɗan wasa ne a gasar Premier League da kuma ƙungiyar ta Manchester City. Barcelona bata ɓata lokacinta ba wajen ƙin amincewa da tayin Euro miliyan 15 daga ƙungiyar Newcastle United kan ɗan wasan gefe Ferran Torres, tana mai cewa ɗan wasan mai shekaru 24 ya fi darajar wannan kuɗin. Haka zalika, 'yan leƙen asiri daga ƙungiyar AC Milan sun je kallon ɗan wasan gaba na ƙungiyar Chelsea Armando Broja a fafatawar da aka buga ta gasar Euro tsakanin tawagar ƙasar Albania da tawagar ƙasar Italiya, yayin da suke tunanin zawarcin ɗan wasan mai shekaru 22 a wannan bazara. Haka zalika, Michael Olise ya cimma matsaya kan yarjejeniyar sirri da ƙungiyar Chelsea, wacce ke ci gaba da tattauna da ƙungiyarsa wato Crystal Palace kan cinikin sama da fam miliyan 60. Haka zalika, shi ma Jack Grealish na iya neman barin ƙungiyar ta Manchester City a wannan bazarar don neman ƙarin mintunan buga wasa, cewar jaridar Football Insider. Manchester City na son barin ɗan wasan ita kanta ya tafi, amma siyar da shi zai yi wuya saboda yawan albashin ɗan wasan mai shekaru 28, kuma Manchester City na fatan samun maƙudan kuɗaɗe a kansa saboda ta biya fam miliyan 100 domin siyansa daga ƙungiyar ta Aston Villa a shekarar 2021. Haka zalika, ƙungiyar Fulham za ta iya zawarcin Kalvin Phillips na ƙungiyar Manchester City idan ta sayar da Joao Palhinha ga ƙungiyar Bayern Munich. An gaya wa ƙungiyar ta Munich cewa za ta biya fam miliyan 60 don siyan ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Portugal, kuma idan ƙungiyar ta Jamus ta yi hakan, ɗan wasan Manchester City Kalvin Phillips na iya zama wanda zai maye gurbin ɗan wasa Joao Palhinha, cewar jaridar Gimme Sport. Rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar ta Fulham dai ta sa ido kan ɗan wasan ƙungiyar Manchester United Scott McTominay a bazarar da ta wuce kafin su hana Joao Palhinha komawa Munich a ranar ƙarshe ta kasuwar musayar 'yan wasa. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, Barcelona ta biya euro miliyan 40 don ɗaukar Vitor Roque daga ƙungiyar Athletico Paranaense a watan Janairu, amma ɗan wasan na ƙasar Brazil ya kasa samun mintunan buga wasa a ƙungiyar. Rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar Barcelona na neman siyan Ayoze Perez na ƙungiyar Real Betis a matsayin wanda zai maye gurbinsa, inda za ta yi amfani da Ferran Torres a matsayin ɗan wasan gaba na tsakiya, ko kuma ta yi amfani da irin su ɗan wasa Magui da kuma Pau Victor waɗanda ke timbi nata. Haka zalika, rahotanni sun bayyana cewa Arsenal da Bayern Munich haɗe da Manchester City da kuma Manchester United ita kanta sun tuntuɓi ƙungiyar Paris Saint-Germain domin tattaunawa kan ɗaukar Xavi Simons. Xavi Simons mai shekaru 21 Ya shafe kakar wasa ta bara a matsayin aro a ƙungiyar RB Leipzig, inda ƙungiyar Paris Saint-Germain ta biya wasu kuɗi a kan shi, wato fam miliyan 5 a bazarar da ta wuce bayan ya buga ƙungiyar PSV Eindhoven wasa. Rahotannin sun bayyana cewa Paris Saint-Germain na shirin yin watsi da sha'awar siyar da shi kwata-kwata, kuma a shirye suke su sake ba da shi rance. Ɗan wasan na ƙasar Holland ɗin ya kasance mai matuƙar hazaƙa a ƙungiyar ta RB Leipzig. Shi kansa kocin tawagar ta ƙasar Holland, Ronald Koeman, a wannan makon ya bayyana cewa ɗan wasan yana ɗaya daga cikin manyan haziƙan 'yan wasan da suke da su a ƙasar tasu ta Netherlands. Haka zalika, har ila yau ƙungiyar Napoli na cikin damuwa yayin da take son siyan ɗan wasan da zai maye gurbin Osimhen. An rawaito cewa ƙungiyar tana ci gaba da gwagwarmaya domin siyan ɗan wasa Romelu Lukaku daga ƙungiyar Chelsea. Ƙungiyar Chelsea kuma na son sama da Euro miliyan 40 kan ɗan wasan mai shekaru 31, wanda ke karɓar albashin sama da Euro miliyan 10 a duk shekara, kuma wasu ƙungiyoyi a Saudiyya suna sha'awarsa. Haka zalika, ƙungiyar Al Ittihad ta Saudi Pro League a shirye take ta sake wani gagarumin yunƙurin ɗaukar ɗan wasan gaban Liverpool Mohamed Salah a wannan bazarar, kuma a shirye take ta ɗauko ɗan wasa Son Heung-min na ƙungiyar Tottenham ko kuma ɗan wasa Federico Chiesa na ƙungiyar Juventus a matsayin madadin Mohamed Salah in ta kasa ɗaukar sa. Haka zalika, ƙungiyar Lille ta yi watsi da tayin Euro miliyan 42 daga wata ƙungiya a gasar Premier League da ba a bayyana sunanta ba akan ɗan wasan baya Leny Yoro. Liverpool da Manchester United duk suna zawarcin ɗan wasan mai shekaru 18, wanda ya bayyana a ƙarara cewa yana son komawa ƙungiyar Real Madrid. Yayin da ƙungiyar Valencia ta yi tayin fam miliyan 25 don siyan ɗan wasan gaban Manchester United Mason Greenwood, wanda ke son ci gaba da zama a ƙasar Sipaniya bayan nasarar da ya samu a zaman aron da ya yi a ƙungiyar Getafe. Haka zalika, Manchester United ta shirya tsaf domin siyan 'yan wasan ƙungiyar Benfica guda uku, João Neves, Antonio Silva da kuma Fredrik Aursnes, a kan fam miliyan 228 su duka uku. Amma João Neves shine babban burin kocin ƙungiyar Paris Saint-Germain Luis Enrique, ko da yake farashinsa na sama da Euro miliyan 85 matsala ce ga ƙungiyar ta Ligue 1. Haka zalika, ƙungiyar Juventus ta wuce ƙungiyar Borussia Dortmund a fafutukar ɗaukar ɗan wasan gaban Manchester United Jadon Sancho. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Arsenal kuma ba za ta nemi ɗan wasan ƙungiyar Brentford Ivan Toney ba, domin bata ji daɗin halayen ɗan wasan na Ingila ba a wata ganawar da suka yi da shi a baya-bayan nan. Ita kuma ƙungiyar Inter Milan na tunanin zawarcin ɗan wasan ƙungiyar AS Roma Paulo Dybala, cewar jaridar Calcio Mercato. Kuma an bayyana cewa ƙungiyar ta Inter Milan na son siyan ɗan wasan mai shekaru 30 a matsayin abokin haɗin gwiwa na ɗan wasan gaba Lautaro Martinez. Ƙungiyar Roma ta tuntuɓi wakilin ɗan wasan gefe na ƙungiyar Juventus Federico Chiesa, cewar ɗan jarida Rudy Galetti, yayin da ɗan wasan mai shekaru 26 ke son ci gaba da zama a ƙungiyar ta Juventus, kuma an yi imanin cewa ƙungiyoyi da yawa suna neman yiwuwar siyan shi a wannan bazara. Ita ma ƙungiyar Napoli da kuma wasu ƙungiyoyi a gasar Saudi Pro League duk suna sha'awar ɗaukar sa. Haka zalika, ƙungiyar AS Roma ta fara tuntuɓar ɗan wasa Mats Hummels, yayin da koci Daniel De Rossi ke fatan sanya ɗan wasan bayan mai shekaru 35 ya zama jagoran tawagarsa a baya. Tuni dai Hummels ya yi watsi da tayin maƙudan kuɗaɗe daga ƙasar Saudiyya tun bayan da aka bayyana cewar zai bar ƙungiyar Borussia Dortmund a kyauta a bazarar nan. Har ila yau, AS Roma na ƙoƙarin siyan ɗan wasan bayan ƙungiyar Torino Raoul Bellanova, amma ƙungiyar ta AS Roma ba za ta biya sama da Euro miliyan 25 akan ɗan wasan mai shekaru 24 ba. Haka zalika, ƙungiyar Aston Villa za ta rusa kwantiragin Philippe Coutinho don ba shi damar komawa tsohuwar ƙungiyarsa Vasco da Gama. Philippe Coutinho ya koma Aston Villa ne daga ƙungiyar Barcelona a shekarar 2022, amma ya kasa samun damar buga wasa bayan an kori koci Steven Gerrard, wato kocin da ya kawo shi ƙungiyar ta Villa Park. Ɗan wasan ya shafe kakar wasan da ta gabata a matsayin aro a kulob ɗin Al Duhail na Qatar, amma yanzu yana shirin barin ƙungiyar na dindindin, wato ƙungiyar ta Aston Villa kenan. Ɗan wasan na ƙasar Brazil ya taɓa zama ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka fi tsada a tarihin ƙwallon ƙafa a duniya lokacin da ya bar Liverpool zuwa ƙungiyar Barcelona a shekarar 2018. Bayan an siye shi akan fam miliyan 142, amma bai ji daɗin zama a Barcelona ba. An sayar da shi bayan shekaru da zuwansa a Barcelona.
Coutinho ya fara taka leda a ƙungiyar Vasco kafin ya koma Turai tun yana matashi, kuma a yanzu da alama yana son komawa kulob ɗin na Rio de Janeiro. Haka zalika, rahotanni sun bayyana cewa koci Jose Mourinho yana son kawo ɗan wasan bayan Manchester United Victor Lindelof zuwa ƙungiyar ta Fenerbahce. Ɗan wasan na ƙasar Sweden ya shiga shekarar ƙarshe ta kwantaraginsa a Old Trafford. Kafar yaɗa labarai ta Turkey mai suna Fotomaç ta yi iƙirarin cewa Lindelof mai shekaru 29 zai yi matuƙar farin cikin jin daɗi da yiwuwar haɗuwa tare da tsohon kocinsa da kuma tsohon abokin wasansa Fred, wanda tuni ya koma ƙungiyar ta Fenerbahce. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku haɗa mana da comment da like domin samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.